الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma cikin lafiya da rayuwa. Ka gode ma Allah akan wannan, kuma a yanzu haka akwai ɗan uwa ko ɗan uwa da za a iya cewa suna kwance, buƙatar su shi ne a juya su, sun buƙaci juyawa ba sa iya juyawa ba. Za ka gane wannan wata ni'ima ce wacce Allah ya baka ta lafiya ganin wannan lokacin. Muna yi ma Allah godiya akan wannan falala da ya ba mu. Na biyu, abun farin ciki ne ƙwarai da gaske wanda da yadda na kalli abu sai na zo na tarar da shi ya fi ƙarfin yadda nake tsammanin sa a zuciya. Mun iso, ni ban yi tsammanin cewa zan zo in samu mutane sun taru haka ba, saboda kamar ɗan wani short time muka sa da ni da shi Alhaji Sani. Na ce masa kawai tun da wancan karan an gayyace ni ban samu zuwa ba, ba na ma ƙasar a lokacin. Yanzu kuma da na dawo na ce ya kamata mu kawo ziyara ma ɗan uwa mu ga juna. Ni ban ɗauka cewa za a yi wani abu ne gashi gashi ba. To amma kuma sai muka tarar da abun ya wuce yadda ni nake tsammani. To muna godiya ma al'umma yadda suka nuna mana shiriya da ƙauna kuma da addu'a cewa wannan gari Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah ya muku albarka bisa wannan haɗuwa da aka yi. Na uku, ku gode ma shi Alhaji Sani Sabo gaskiya da Allah ya haɗa ku, wato jarumi ne kuma gwarzo ne wajen samar da wasu abubuwa, alkhairansa suna da yawa. Saboda ka samun irin waɗannan a cikin al'umma ba ƙaramin alheri ba ne. Da haka ni kai na mu'amala ta da shi mu'amala ce ta gaskiya, mu'amala ce kuma ta taimako. Kuma duk inda aka yi wato taimakon yake yi. Wataƙila wasu ku da yawa na san za su yi ta tunanin cewa anya malamin nan ko zai zo shi nan wajen. Yawa za a yi ta faɗa a ce ko ba zai zo ba. A'a, zan zo ne kuma gashi na zo. Saboda haka, amma ta sanadiyar shi Allah bai sani. Dan haka muna addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka, kuma aikinsa da yake Allah ya tsare shi. Wanda yake nema Allah ya biya mishi buƙata. Dukkan wasu tsautsayi da wasu abubuwa Allah ya kare shi, ya kare mu gaba ɗaya. To lallai abin zai kasu gida biyu, domin abin da ni na ɗauka cewa za a yi tsakanin magariba da isha. Kuma da mun san cewa za a taru kafin magariba, to da mun zo ne da shirin mu yi faifayi guda biyu, faifayin mu ɗaya kafin magariba, faifayin mu na biyu kuma ya zama bayan sallar magariba. To sai muka zo kwatsam, ni kam na zo akan cewa za mu tsaya ne sai an yi sallar magariba mu ci gaba da duk abin da za a yi. Amma tunda an ce mu yi, bari mu ɗauki topic guda ɗaya sai mu yi magana bayan magariba ɗin sai mu guda biyu. Topic da za mu yi magana da shi shine masallaci a yanzu. Domin shine za mu yi sallah in an jima a cikin shi masallaci da Hausa ake kiransa, amma da Larabci ana kiransa masjid. Masjid, wasu malamai suka ce masjid ba masjid ba. Ma'anar masjid shine Wato abin da ake sujjada da shi. Masjid kuma shine guraren sujjada. Masajid jam'in su ne. Saboda haka yana nuna cewa guri ne wanda ɗan adam ya tanade shi a bayan ƙasa, bayan ya tanade shi Allah ya karɓi abin da ke nawa ne. Ina fatan a gane wannan gurin. Yanzu sanadiyya ce da sanadi aka gina masallacin. To sai Allah ya kwaci masallacin ko da kuɗin ka ka gina sai ya ce naka ne, ba naka ba ne. Yasa yake cewa wa annal masajida lillah, duk masallatai guraren da ake sujjada na Allah ne. Malamai suka ce idafar masallaci, ko da ke idafa larabci ne, jingina masallaci zuwa ga Allah daraja ce ga wurin. Allah bai ce gidajen ku nawa ba ne, bai faɗi haka ba. Ɗakunan ku nawa ne, bai faɗa ba. Ofisoshin ku nawa ne, bai faɗa ba. Sai ce amma masallatai nawa ne. To duk kuma abin da Allah ya ce maka nawa ne, ya kamata ka san wannan abin yana da daraja, yana da girma ƙwarai da gaske. Abin yana da girman daraja ƙwarai da gaske. Shi yasa manzon Allah ya ce ahabbul buqa alal ard, gurin da yafi ko ina soyuwa a bayan ƙasa shine masallaci. Yanzu masallaci ya fi gidajen mu soyuwa a gurin Allah. Masallaci ya fi ofisoshin mu soyuwa a gurin Allah. Saboda masallaci nan ne da ake ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Har ma manzon Allah cewa idza ra'aytum ar-rajula ya'wi ila al-masajid ko ila al-masjid fashhadu lahu al-iman. Idan kuka ga mutum yana tattaruwa cikin masallaci, yayi nafila ya zauna yana jiran liman, ayi sallar kuma ya zauna yana jiran wata sallah, to manzo Allah ta ku shaida masa imani. Anan wai bayani mutane malamai suke cewa inda buƙatar bayani take ba a tsallakewa sai a yi bayani. Kada ka ji an ce an yi sallah ya zauna, an gane, yana a shaida masa imani, wani ya ɗauka kuma tattararsa masallaci ne shi ba yi da aikin yi. Garan fito muku da wannan fili. Saboda haka masallaci yana da lokacin zuwansa, yana da lokacin kuma fitarsa ka tafi neman aiki, ka je ka yi aiki. Wannan za mu yi magana daga ƙarshe a lakcar da za mu yi bayan magariba, za mu yi magana don na ga akwai matasa waɗanda kayan su ba hula da yawa. Saboda haka su waɗannan suna ganin za mu yi magana da su daga baya, amma yanzu muna magana akan ɗakin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce gurin da yafi ko ina soyuwa a gurin Allah shine masallaci. Wannan yasa zaka ji hadisi suna ta magana, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Wanda ya gina ma Allah masallaci, to Allah zai gina masa gidan aljanna. Kai a wani hadisin manzon Allah ya ce idan ka ƙara masallaci da gurin da kanari zai kwanta, kanari, kaga dai inda kanari zai kwanta kafar kamata su ƙarfin gurin, amma ka ƙara masallaci saboda inda kanari zai kwanta gwargwadon wannan gurin ka ƙara shi, to Allah zai baka aljanna. To wannan aiki da aka yi, waɗanda duk suka sa hannu sun kwashi lada kuma sun tafi da shi. Na ji an ce shi Alhaji Sani shi ne ya muku wannan hanyar, kuma aka zo aka samu wannan gurin aka gina. Waɗanda suke wannan aiki suna da aljanna, wanda ya taimaka da ƙarfinsa yana da aljanna. Malamai suka ce masallaci manba'ur rahma ne, wato guri ne da rahamar Allah take bubbugowa. Shi yasa duk mutumin da ka gani a masallaci ya zo ne don ya bauta ma Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce in ka ji wani yayi shaidar igiya a masallaci, ka ce kada Allah ya bashi, saboda ba dan haka aka gina masallaci ba. Shi yasa manzon Allah ya haramta saye da sayarwa a cikin masallaci.
Saboda a nan ka zo ne ciniki tsakaninka da Ubangiji kawai ya baka aljanna. Ba a buƙatar wani abu sai dai ka nemi aljanna a gurin Allah. To amma Allah da rahamarsa da falalarsa sai ya buɗe ƙofa ya ce in kai mun bauta ina da arziki na buɗe ma ƙofa ka roƙa. Ina da lafiya a hannuna baka da ita ka roƙe ni. Ina da ilimi na riƙe shi a hannuna, kana da buƙata roƙe ni. Ina da abubuwa duk da ka sani na amfanin ɗan adam da ibadar da kai za ka iya tawassuli da ita ka roƙi Allah bai hana wannan ba. Amma masallaci an gina shi ne saboda ibada. Kuma masallaci malamai suka ba shi matsayi akan shi ne ya fi kowane guri haɗa kan mutane. Saboda masallaci don tsabar haɗin kai da ake da shi a masallaci, lokacin da mai kiran sallah ya kira sallah, in mun kai mutum nawa ne, to ba wanda ya isa ya motsa ko ya yi wata magana sai liman ya yi kabbara. Yana nuna maka haɗin kanmu, mutum ɗaya muke bi, komin yawan mu. Kuma zai zama da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da kowaye, in an shigo masallaci to kowa tsayawa yake sai ya saurari liman. Yana daga cikin hikimar haɗa kan mutane, masallaci ake yin salloli guda biyar kuma jam'i. So liman yakan ɗaga hannu ya kabbara. Idan ka kuskura ka riga liman kabbara, Allah ya ce ba na son sallar ka. In ka riga liman sallama, nan ma ba na son sallar ka. Amma in kai daidai da liman a wasu gurare, ka yi makaruhi ko ka yi haram, amma sallar za mu karɓa. Amma a guri biyu in ka riga liman ba a yadda ba. Ka riga liman kabbarar harama ko ka riga liman sallamewa ba a yadda da wannan. Saboda a nuna maka muhimmancin haɗin kai. Masallaci malamai suka ce shi ne abin da yake sa a san juna. Yanzu idan an saba a nan, duk wani wanda bai zo ba za a iya cewa to yau ba mu ga wani ba. Saboda ya nuna muku haɗin kanku a wuri guda. Banda wannan wata sallar ta sake zuwa a haɗu. Haka ake, Allah ya ba da ganawa har sau biyar. Kuma a nan ake haɗuwa da Ubangiji, saboda Ubangiji ya ce a masallaci na ne ake haɗuwa da ni, wal musalli yunaji rabba. Mai sallah yana ganawa da Ubangijinsa. Ganawa har lokuta biyar Allah ya baka ka zo ka gana da Allah, ka faɗi bukatunka, ka yi masa kirari, ka yi ibada, ka tafi. Na'am, lokaci ya zo na sallah, saboda haka dole za mu aje a nan don dama lokacin takaitacce ne. Amma idan mun dawo ta kila ba karisa, sannan mu magana akan ilimi ko mu magana akan tarbiyya. Wannan shine abin da muke buƙata. Mutane za su saurara, za mu ci gaba akan inda muka tsaya. Kuma ina ganin tunda ɗazu na tashi kowa dai ya gama wanda zai yi, yanzu zan yi a zaune. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan ɗaki nasa mai alfarma, shine masallaci. Kuma muna roƙon mutane da su saurara. Shi mutumin da yake bayani baya son rabuwar hankali. Idan kana wata magana sai ya ji kamar da shi kake, da haka sai hankalinsa ya koma can matsalar da yake son ya gabatar da ita, watakila ta kubce a cikin tunaninsa. Wannan yasa manzo Allah idan sahabbai suna kewaye da shi, Akan siffanta su da kamar tsuntsu ne a kansu, wanda ya ɗauko tsuntsu baya son ya yi motsi don kada tsuntsun ya tashi. To haka ya kamata mu zamanto, kuma idan kai wannan ba ni kai ma ba, ka yi ma addininka ne ladabi, kuma ka girmama addininka ne, domin addininka shi ya ce ka saurari abin da za a faɗa na ilimi ba tare da kana surutu. Wannan kenan. Don haka muna yi ma Allah godiya akan wannan haɗuwa. Haɗuwa ce mai albarka. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Muhammad, da falalar Allah da rahamarsa, da wannan ya kamata kai alfahari. Malaman tafsiri suka ce gashi dai gurare da yawa Allah ya hana alfahari, amma a nan kuma ya ce ai alfahari, ba don komai ba saboda abin da Allah ya ba wa musulmai na ni'ima da falala su yi alfahari da wannan. Ana cewa bi fadlillahi, wato da wannan addinin, wa bi rahmatihi, da wannan manzan sallallahu alaihi wa sallama, da wannan alqur'ani, da su za ka yi alfahari. Musulunci ya isa kai alfahari da shi duk inda kake tare da shi. Musulunci ya isa, alqur'ani ya kai kai alfahari da shi duk inda kake, saboda littafi ne gagarau, ya gagari kowa. Kuma wannan annabin ya isa kai alfahari da shi duk inda kake, domin shi kaɗai ne ya jagoranci duniya ba a samu kuskure ba, shi ne annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai ka tuna maganganunsa za mu gaya ma, kuma maganganun Allah mahalicci za mu gaya ma, maganganun da musulunci ya zo da shi su za mu gaya ma. Don haka ka kwantar da hankalinka kuma ka nutsu, ka nutsu da abin da za a faɗa domin amfanuwar kanka. Akwai kalmomin da za mu faɗe su zinariya ba za ta iya baka su ba. Akwai kalmomin da za mu faɗa saboda girmansu da tsadarsu babu wani kuɗin da za ka haɗa ya saye su a gurin Allah don ba su kai ba. Saboda haka abin da muka zo da shi abu ne ba ɗan ƙanƙani ba. Ka daina wasa kada wasu kalmomin su kuɓuce maka. Sayyidina Umar an je an dawo daga yaƙi, an ci ganima, an samo raƙuma da sauransu na dukiya, an samo bayi waɗanda aka kamo su mazansu da matansu. Da aka zo aka tara ganimar aka ajiye ta a gefe, sai aka ce shugaban ƙasa ya fito ya ganta, shine Sayyidina Umar. Da ya fito yana kewayawa sai wani sahabi sai yake cewa ya Umar, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Ya karanta wannan aya, sai Sayyidina Umar ya ce masa ƙarya kake, baka saka ta a inda ya kamata ba. Yaya dan an samu raƙuma da tarin dukiya da ganima da aka samu za ka kwatanta su da wancan abin da Allah yake magana? Allah yana magana ne akan Alƙur'ani da wannan addinin da wannan manzan, babu irinsu a duniya da su ya kamata a yi alfahari. Amma dan ka tara mana taron raƙuma ƙarewa za su yi, Alƙur'ani bai ƙarewa, addini ba zai ƙare ba, albarkar manzon Allah ba za ta ƙare ba. Saboda haka babu wani abin da ake kwatanta su da shi a duniya. Wannan jan hankali ne kafin mu shiga, don haka kowa ya nutsu da abin da za mu yi magana a kansa. Saƙo ne na Allah, ba saƙonmu ba ne, ba maganar mu bace, kuma ba ƙoƙarin mu ba ne, ba hikimar mu bace, kuma ba basirar mu bace. Kawai ta Allah ce yake amfani da mu mu isar da saƙonsa. Kada ka ɗauka ƙoƙari ne, mu ba mu da wani ƙoƙari a cikin wannan harkar. Kawai Allah ne yake da komai nasa, saboda haka yake amfani da kai ka isar da saƙonsa. Kai ma ba abin alfahari ba ne da za ka yi alfahari ko ka ce kai kaza da kaza ne. A'a, Allah ne kawai yake amfani da ƙwaƙwalwar ka isar da saƙonsa zuwa ga ƙwaƙwalen bayinsa domin su haɗu da shi lami lafiya. Saboda haka muna roƙo za a ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, kowa ya saurara ya tsit, ya saurari abin da za a faɗi. An gane? To wannan shi ne. So muna yi ma Allah godiya da mun yi shimfiɗa a kan faifayenmu na farko shine masallaci. Za mu ƙarisa sannan mu shiga maganar ilmi, sannan sai mu shiga maganar tarbiyya, sannan sai mu ƙare da maganar iyayenmu. Kun san su aiko mata, wanda su iyayenmu ne suna cikin gida, akwai saƙonsu na musamman da za mu ba su.
Wannan shine abubuwa kenan guda huɗu yanzu suke gabanmu. Na ɗaya, za mu cika ce maganar mu da maganar masallaci. Mun faɗa ɗazu cewa masallaci ɗaki ne na Allah, kuma da Allah ya jawo ɗakin ya liƙa gare shi, to ya nuna wa mutane masallaci ya isa ko ina wajen daraja. Domin abin da Allah ya ce wannan nawa ne, to wannan abin girmansa ya kai girma, kuma karamcinsa ya kai karamci, ɗaukakarsa kuma ta kai ɗaukaka. Don haka masallaci ɗaki ne na Allah. To duk wanda ya shigo yana son ya gana ne da Ubangiji. Akan wannan muka lokacin sallah ya ritsa mu na magariba. Saboda haka masallaci duk mai sallah ya shigo ne dan neman rahama. Manzon Allah ya ce ba a ciniki a cikinsa, li'anna al-masajida lan tubna bi dhalik, saboda masallaci ba a gina shi dan haka ba. Har ma ya ce in kuka ji mai shela kayansa ya bata, yana cewa yana cigiya amma a cikin masallaci, manzon Allah ya ce ku ce masa kada Allah ya sa ka samu. Kuma idan mun gaya maka wannan ba mugunta ba ce, bin umarni muka yi na manzon Allah. Saboda haka kai abin da za ka yi fata watakila a ce Allah ya sa ka samu, shi kuma manzon Allah ya ce mu gaya ma kar Allah ya sa ka samu. Kuma ba za mu bi ka ba, za mu bi manzon Allah, saboda umarnin manzon Allah shi ne abin da ya kamata a bi. Da haka ba a cigiya a masallaci. Sannan ya ce in kun ga wani yana ciniki a masallaci, ku ce kada Allah ya sa masa riba, saboda masallaci ba don wannan aka yi shi ba. Amma fallar Ubangiji ta yarda in kai ibada kai tawassuli da ibadar, ka roki Allah kuma abin da kake son roƙonsa, wannan ba a hana ba a cikin masallacin. Saboda haka masallaci guri ne wanda Allah ya tara ya ce nasa ne, ko malamai suka ce ai manba'ur rahama ne, wato wuri ne maɓuɓɓugar rahama. Masallaci dauru nasa yana tarbiyyar rayukan mutane, yana tarbiyyar mu'amalar mutane. A nan aka yi kasuwanci, a nan aka yi siyasa, a nan aka yi duk abin da ka sani wadda manzon Allah ya zo da shi a masallaci aka same shi. Don haka masallaci shine tushen dukkan alherin wannan al'umma. Masallaci shine babba ko'ina. Don haka wahayin Allah da ya zo a masallaci manzon Allah yake karanta shi. Duk wani abu da ka sani na gyara al'umma, hukuncin sallah a nan aka sani, hukuncin hajji a nan aka sani, hukuncin azumi a nan aka sani, hukuncin zakka a nan aka sani, hukuncin zamantakewar auratayya a nan aka sani, hukuncin siyasa da ka sani a nan aka sani, saye da sayarwa a nan aka sani, mu'amala ta noma da kiwo da duk abin da ka sani, duk wasu ƙa'idoji da suke rayar da ɗan adam, masallaci nan shine tushen su. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin su. Sannan daga cikin abun da masallaci yake koyarwa shi ne yayi tarbiyyar rayuka. Shi yasa masallacin Madina ya fitar da mutanen da ake tinƙaho da su a duniya. A masallacin Annabi ya ƙyanƙyasa Abubakar aka bashi certificate. A masallacin aka ƙyanƙyasa Sayyidina Umar aka bashi certificate. A masallacin aka ƙyanƙyasa Sayyidina Usman aka bashi certificate. A masallacin aka ƙyanƙyasa Sayyidina Ali aka bashi certificate. Kai masallacin shi ya fitar da dukkan waɗannan mutane waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Masallaci ne. A masallaci ne aka gyara halayyar al'umma, wanda da al'ummar Larabawa al'umma ce da take shan giya, al'umma ce da take caca, al'umma ce da take kashe rai, al'umma ce da take farautar juna. An kai matsayin mutum makwabci da ya fi ɗan uwansa ƙarfi ya shiga gidansa ya farauce shi, ya kashe shi, ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa ya saka a gidansa kuma ya riƙe. Musulunci da ya zo ya fara kira a masallaci yana karantarwa, waɗannan zukata suka wofantu da waɗancan mummunan hali, suka daina shan giya, suka daina caca, suka daina kashe rayuka, suka daina farautar juna, aka dasa musu tausayi da ƙaunar juna a masallaci ne. Masallaci ya samar da wannan. Manya-manyan mutane idan bayan sahabbai, masallaci ne ya ƙyanƙyasa irin su Imam Malik, masallaci ne ya ƙyanƙyasa irin su Abu Hanifa, masallaci ne ya ƙyanƙyasa irin su Shafi'i, masallaci ne ya ƙyanƙyasa irin su Ahmad bin Hanbal. Duk gwaraza da kaji a duniya, masallaci ne ya tarbiyyantar da su, ya fitar da su, ƙyanƙyasar masallaci ne. Don haka babu wani guri, babu wata makaranta da ta kai girman masallaci. Masallaci ne ya ƙyanƙyasa waɗanda suka biyo baya irin su Imamul Bukhari wanda suka yi rubutu Irin su Imamu Muslim, irin su Imamu Nasa'i, irin su Imamu Abu Dawud, irin su Imamu Tirmidhi, irin su wane ne da sauransu, duk waɗannan bayin Allah su ne. Sannan likitoci da injiniyoyi wanda musulunci ya fitar a cikin masallaci aka yi musu tarbiyya, duk aka samu wannan. Saboda haka dauru na masallaci a yanzu ne ya faɗi, a yanzu ne ba ma kula da masallaci, a yanzu ne ba mu kula da masallaci, ko ba a ɗaukan darussa da ake yi a masallaci. Mutane sun ɗauki wannan ginin su shigo su yi sallah kawai su fita su watse. A'a, a nan ake gyara auratayya, a nan ake tarbiyyar jikunan mutane, a nan ake tarbiyyar ruhin mutane. Ku duba ku gani, jami'ar Azhar wani doktor ya bincike, ya yi rubuce-rubuce, ya ce kafin ka shigo masallaci akan kiwon lafiya kaɗai, saboda zuwanka masallaci ya ba da gudumawa na kashe ƙwayoyin cututtuka da za su kai 75% a cikin 100. Ya ce kafin ka zo masallaci dole ka yi tsarki, dole ka yi alwala, kuma dukkan gaɓoɓin da suke yaɗa cututtuka su ake wankewa a wajen alwala. Ana yin asuwaki ko a kurkura baki, ƙwayoyin da suke fitowa daga baki wanke su ake. Ana saka asuwaki, shi kansa asuwaki yana da amfani da fa'ida a rayuwar ɗan adam mutum musulmi, ya kai fa'ida guda 40. Shi kaɗai yake ɗauke da wannan. Ƙarin ƙarfin haƙori, tace ƙwaƙwalwa, gyara maka majinar jikinka, saita maka tunani, sannan ya dawo da kai ya baka nishaɗi, duk asuwaki ne yake wannan. Amma yanzu an yi watsi da shi saboda koyarwar addini. Don haka Allah ya mana baiwa, ya mana gata iri daban-daban. Idanunka, manzo Allah ya ce in ka wanke hannu, ai ka wanke fiska, ka wanke zunubin da ka kalla da shi, matuƙar ƙananan zunubai ne. Hannunka idan ka wanke, ko lokacin corona da aka zo ai hannu ake cewa a wanke. To mu musulmai sau nawa muke wanke hannu? A alwala idan ka zo sai ka wanke hannunka sau uku, kuma azhar ma in ta zo sai ka yi, la'asar in ta zo sai ka yi, magariba sai ta yi, isha sai ka yi. Aƙalla kana wanke hannunka sau 15, kuma da ruwan da yake gudana. Ina maganar masu corona? Mu musulunci dama ya zo mana da wannan duka. A wuni sai ka yi wannan. Don haka ba sai wani ya zo ya ce ma ka wanke hannu da kaza da kaza ba, duk da ma corona ta mutu yanzu an daina magana ta. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa fiye da yadda ake tsammani. Sannan ka shigo masallaci da tsafta. Masallaci yana buƙatar wannan. Daga cikin ladubbansa shine a rinƙa yi masa ado. Qur'ani ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku riƙi kayan adon ku zuwa ga kowane masallaci. Ku riƙi kayan ado. Matasa ne ba su son yin ado. Idan za su zo masallaci a mafi rinjayen lokaci kawai ko ofa ne. Mutum zai shigo yanzu irin wannan masallacin an gyara, an yi masa shimfiɗa, an yi komai, an saka kafet, an saka masa wuta, an yi masa fenti. Kawai ka shigo da rigar ka dukun dukun, kai kana ganin kayi ma Allah adalci. Sannan in zaka je wajen budurwarka ne zaka sa jamfa mai kyau, ka saka hula. Wai tambayar ka ake, kana ganin kayi wa masallaci adalci? Da budurwarka da masallaci wanne ne? Nan fa gurin Allah za ka zo. Bari in gaya maka wani abu. Daga ka shigo da kafarka ta dama ka shigo masallaci, to Allah ya karɓe ka. Yanzu ka shigo ɗakinsa ne, kuma ka shigo babban ofis ɗinsa. Idan baka gane falalar da Allah ya maka ba, ta cewa yanzu ya zaɓa maka lokuta guda biyar ka rinka ganawa da shi, ka zo mu gana, mu yi magana ne da kai. Lokacin da kace Allahu Akbar ka fara karatun Fatiha, Allah cewa yake bawa na ya gode mu. Har inda zaka je ihdinas siratal mustaqim ya ce wa lahu ma sa'ala, abin da ka roƙa na baka. Sai ihdinas siratal mustaqim, ka nemi tsari ka ce an tsare ka. A ɗakin Allah ake wannan ganawa ce da Ubangiji, kuma alfarma ce. Yanzu ka kwatanta cikin sarakuna da muke da su a ƙasa da masu muƙamai a ƙasa, ka je ofishin mutum yanzu kana son ka gan shi. Bari mu ɗebo ta da faɗi. Ka tafi, ka je ofishin shugaban ƙasa yanzu ka ce kana son ganin sa. A yadda kake da wannan suwaitar, ko baka ji ba ne? A yadda kake wai da wannan suwaitar yanzu haka kawai ka je bakin dila ka ce kawai kana son ganin shugaban ƙasa ne ka zo.
Ina jin idan suka fara marin ka sai ka shiɗe a gurin. Za a ce kai mahaukaci ne. To amma ka kwatanta ofishin shugaban ƙasa da ofishin Ubangiji, wadda yanzu ka shigo ofishinsa kuma ya ce ka tambaye ni duk abin da kake so. Akwai alfarmar da ta wuce wannan wadda Allah zai mabawa? To a masallaci ake samun nan ofishin Ubangiji ne. Saboda haka yana daga cikin ladubba idan za ka zo kai ma gurin ado, kai wa masallaci ado, ka saka turare, kada ka shigo mana da ƙazanta. Kai kaga saboda girman ɗakin manzon Allah ya ce wanda ya ci albasa kada ya kusanto masallacinmu wannan. Ko ba gane ba, wanda ya ci albasa ko abin nan tafarnuwa kada ya zo wannan masallacin namu, saboda zai dawo mutane da wari. Fa innal mala'ika tata'azza bima yata'azza bihi nas. Manzon Allah ya ce mala'iku suna cutuwa da abin da mutane suke cutuwa da shi. Da kar ka shigo. Duk wannan falalar an ce kar ka shigo saboda ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa dan kada kai wari. Me yasa ba za ka gyara ba? In za ka je wajen budurwar ka kai makilin, ka saka yar shaddar ka ko wata abun nan ɗinka, ka saka hula, ka fuskance ta, kuma har da saka turare, kana kuma ruba. Irin wai yanzu kai ɗin wai kai ne. Amma a nan wai ɗakin Ubangiji yanzu shi Allah ba shi ba ne, don haka kawai za ka shigo masa da kowane abin da ka ga dama. Yana daga cikin ladabi ku gyara masallacin nan. Daga abin da za ku raya masallaci da shi shine sallar jam'i. Allah ya saka mana mu yi sallar jam'i don mu ƙaunaci juna kuma mu samu rahama. Ubangiji ya ce idan kuka yi sallah cikin jam'i kuna da daraja 25 ko 27. Zan ba ma kowa. Wannan shine, amma akwai waɗanda suke tsere ma wasu da falala a cikinmu. Saboda ikhlasin su ya fi naka, tunanin su ga Allah, halarto da Allah suke a cikin sallar su ya fi naka. Za ka wasu tunaninka suna wargaza maka ladan sallarka, ba za ka zama ɗaya da wanda ya zama sallar ce kaɗai ba. Wannan Allah ya shar'anta mana don mu samu rahamarsa kuma don mu samu haɗin kai. Yasa ɗazu nake ce muku idan liman ya ce Allahu Akbar to nan ne za ka fara. Idan yana karatu a bayyane shiru ake, saboda tsabar ɗa'a da haɗin kai da biyayya ga shugabanci. Biyayya ga shugabanci abu ne mai asali a addini. A yanzu ne al'umma ta lalace ta zamanto shugabanci ba a mata, ba a mishi, ba a daraja shi. Yanzu haka al'umma ta dawo. Masu Facebook, masu wane ne, ba wanda ya wuce su zage shi, za su zagi gwamna, za su zagi sarki, za su zagi liman, za su zagi shugaban ƙasa, kowa ma ana zagin sa a Facebook. Idan musulunci za mu bi shugabanci, manzo Allah ya ce ka masa biyayya ko da ya doki bayanka kuma ya karɓi kuɗinka. Ka ji fa? Wanda yanzu ni da nake wannan magana ba abu mamaki ba ne ka ɗauka ma gwamnati kuɗi ta ban. Haka zaka je ka fassara, wallahi malam ma ya dafa. Abinda zaka faɗa kenan ba, saboda ba mu da adalci malam. Kuma hadisin annabi ne wallahi yake wannan magana. Ballantana limamin ka da yake jan ka sallah, balle sarkinka a garinka, balle wani wanda yake mulki a kanka. Na sha ba da misalai, ina karatu na cewa mutane sun yadda ni mutumin kirki ne da na zauna ina musu karatu, sai suka yi shiru. Na ce kowa kar ya ji tsoron idanuna, kowa ya fito ya gaya mun ni ba mutumin kirki ba ne, kowa ya gaya mun. Aka sake yin shiru. Na ce to ina dai tsammanin in na wuce sallah yanzu za ku bi ni. Sai suka ce eh. Na ce to kun yadda ni mutumin kirki ne kenan. Na ce to amma bari in gaya muku wani abu. Yanzu da za a kafa sabuwar gwamnati, sai a yi nominating ɗina a cikin kwamishinoni, kuma a je filin rantsarwa, kuma a rantsar in karɓi takarda. Tun ban je ofis ba wani zai ce karatun banza, ƙarya yake, munafiki ne dama, ƙarya ne, munafiki ne dama, matsayi yake nema. Sai kun faɗi haka. To tun ban je ofis ɗin ba kuka lalata ni. Shi yasa ku kuka lalata ƙasar ku da kanku, ku kuke la'antar mutane, ku kuke la'antar shugabanci, ku kuke ma fatan kanku mummuna.
Ka dubi yadda musulunci ya ce idan limamin ka bai yi kabbarar harama ba saboda rashin da'ar ka sai kai kabbarar harama kai bin sisi ka tsaya kuma kace sallar kake bin sa, Allah ya ce gama kai sallama ba zan karɓa ba saboda kai wa shugaban ka tawaye. Wannan darasi ne musamman. Haka kuma idan aka zo wajen sallama haka kawai dan ka matsu kana sauri liman bai gama addu'o'insa ba a wajen tahiya kawai sai kace assalamu alaikum wa rahmatullahi, an yi raka'a huɗu kam. To Allah ya ce ka je dan tawayen da kai wallahi ban karɓi sallah ba saboda ka ki kai ma shugaban ka da'a. Shi yasa Allah ya sanya mana sallar jam'i dan mu koyi da'a. Akwai shugabanci a cikin mu, akwai biyayya, dole akwai wannan. Musulunci ya tabbatar da wannan. Kuma domin mu san junan mu, saboda za mu zo nan mu yi sallah mu kalli juna, wanda duk bai zo ba za mu iya cewa wani bai zo ba, kullum ana ganin sa, sai a tambaya, liman ya tambaya ina wani, wani ba lafiya, to aje a gaishe shi ko a mishi addu'a. Wannan shine hikimar Allah ya haɗa wato zukatan mu, ya haɗa mu a cikin ɗaki guda ɗaya. A wannan ɗin dan Allah ya nuna mana haɗin kai sai ya ce duk ranar juma'a kuma ƙananan masallatai su rufe, su zo anguwa da anguwa a haɗu. Ai da anguwa ce take haɗuwa a masallaci ɗaya, to yanzu wata anguwar ma ta tafi, wacce ma ta tafi, duk mu haɗu a masallacin juma'a sai a yi sallah. Kai Allah ya sake ci gaba ya ce to idan idi kuma ya zo to juma'ar ma a rufe su, a tafi idi guda ɗaya saboda kawai mu haɗa kanmu. Wannan masallaci ne yake ba da wannan gudumawa. Kai Allah ya yi wannan idin ma ya ce a haɗu gaba ɗaya a Arfa a duniya, duk duniya ta zo ta haɗu saboda a samu haɗin kai. Haka Allah ya mana fa muka zo muka yi watsi da koyarwar wannan addini. Saboda haka masallaci yana da gudumawar da yake bayarwa wajen tarbiyyar rayuka, wajen ba da tarbiyya, wajen ɗa'a. Sannan masallaci nan ne gurin raya zukata, a nan ake raya zukata, domin a nan ne ake zikirullahi, a yi sallah, a yi ma Allah zikirin sallah, bayan sallah a yi addu'o'i, duk masu addu'a su yi addu'o'in da za su yi. A wannan gurin ake tarbiyyar rai, a masallaci ake tarbiyyar rai. Babu inda ake samun tarbiyyar rai sai masallaci. Masallaci ya fi ko ina wajen ba da tarbiyyar rai. Don haka nan ake buƙatar a gyara rayukan mutane, a hana su sata, a hana su shan giya, a hana su shayin kwaye-kwaye, a hana su kafirci, a hana su dukkan wasu abubuwa da ba su da kyawu, a kora su akan hali mai kyau. Yanzu nake gaya muku nake cewa a nan aka kyankyasa Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai, duk a nan aka ba su tarbiyya suka zama. Duk kirkin da kake jin ya bazu a duniya da duk ɗabi'un da kake jin na halin ƙwarai sun haɗu a duniya, masallaci ne tushen. Shi yasa Allah ya ce nawa ne, wa annal masajida lillah, ya ce nawa ne, domin babu gurin da zaka je a yi ma tarbiyya kamar irin wannan gurin, babu. A wannan a masallaci ne aka hana magana. Daga ka shigo ka ce Allahu akbar, to ba kowa kuma sai Allah. Allah kadai shine a nan. Don haka shi ake roƙo, shi ake bautawa, shi ake makoma. Daga cikin ladubban masallaci shine a yi masa ado, a saka masa kayan ƙanshi, a tsaftace shi, ya zamanto ba a hargowa a cikin masallaci. Manzo Allah ya ce zamani zai zo za a samu wasu mutane su rinka daga sauti a cikin masallaci, sautin duniya kawai ai ta hayaniya a ciki, ba a yin wannan. Ko daurin aure aka zo to a nutsu, nan ɗakin Allah ne, ofishin Ubangiji. Don na san a cikin ku ko da wasa ba mai gwadawa, kawai dan ya je ofishin gwamna sun kai su 10 kawai su tada hayaniya a gurin, ba mai ma gwadawa. Ka gwada mana, kowa shiru zai ya nutsu saboda girman wani abu da Allah ya bincina ya bashi na mulki. To ta ya mai mulkin duka gaba ɗaya ba za a saurara masa ba, nan ɗakin Allah ne, don haka sai an saurare shi. Wannan shine. Masallaci yana buƙatar a saka masa kayan ƙanshi, mutane su daina zuwa da datti a masallaci. Masallaci yana daga cikin abin da ake masa tsafta, ake tsaftace shi. Hatta wani abin da zai haifar da wari duka ba a so, ana son a tsaftace. Sannan ana raya masallaci da yin sallar jam'i kamar yadda na ambata. Ana raya masallaci da karatuttuka. Kamata yayi a ce za a saka karatu ko da ƙawa'idi ne, a rinka koya wa mutane ibada. Da wannan ake raya masallaci, ai sallar jam'i, Kuma koya wa mutane ibada, koya musu alƙur'ani, domin anan ake tarbiyyar rayuka. Duk da cewa mutane za ka ga idan da za a sa karatun ƙawa'idi ko ahalin, mutane za su gudu, saboda shi kuma shaiɗan kamar me zai ci. Haka kawai yanzu shekarar ka sama da 20, sama da 30, tun da aka haife ka kake cin tuwo, amma wai yanzu mai ahalari ya zo ya saka ko mai ƙawa'idi ya saka anan an yi sallar magariba, wai ba za ka zauna a yi wannan karatun ba, sai ka ce masa za ka je ka ci tuwo. Wallahi lokacin cin tuwo yayi, saboda haka za ka je ka ci tuwo, kuma cin tuwon ma baka san ladabinsa ba, na dubban cin abinci ma baka sani ba. Musulunci duka ya koya maka komai. Saboda haka a masallaci ake raya waɗannan abubuwa, a nan za a koyi cin tuwo, kai hatta yadda za ka yi bayan gida. Ai yanzu haka da yawa daga cikin mutane ba su san yadda suke tsugunawa su yi bayan gida ba. Ka yi bayan gida, ka fitar da damuwarka, ka samu lafiya, ka ji daɗi, kuma a baka lada. Wannan sai Allah, sai musulunci, babu abin da ya rage mana wallahi. Don haka mutane da suka yi watsi da al'amura, shi yasa suke shan wahala. Don haka wannan masallaci ne ya kamata ku raya shi da karatun alkur'ani, ku raya shi da karatun hadisai, ku raya shi da karatun fiqh, ku raya shi da sallar jam'i. Kuma abin mamaki, kuna sallah ne da mutane, kuma kuna sallah da aljanu, kuma kuna sallah da mala'iku. Duk haɗuwa ake a masallaci. Duk musulman aljanu sukan zo nan su yi sallah. Duk aljanun da suke area nan, in dai kun ce Allahu akbar, to shedan ne kawai yake gudu. Amma duk aljanu za su zo wannan gurin. Shi yasa a masabar Abu Hanifa yake cewa shi ba ma sallama biyu bane. Ka san malikiya ne suke ganin kai sallama wa liman, kai sallama ma na gefen ka, ko kuma kai ba kanka. Shi Imamu Abu Hanifa yana kallon sallama kusan biyar ake ko shida ba. Na farko kai wa liman, kai ma wanda yake gefen ka na dama, kai ma wanda yake gefen ka na hagu, kai wa aljanu da suke sallah a ciki, kai wa mala'iku da suke sallama tare da ko baka ji hadisin annabi ya ce idan dan adam ya tsaya a gindin dutse ko a jeji ya yi kiran sallah ya ce Allahu akbar, ya kira sallah kuma shi kadai zai yi sallah, manzon Allah ya ce Allah zai turo mala'iku sama da dubu sai sun bi shi sallah. Wannan shine addinin mu fa jama'a. Wannan fa shine abin da Allah ya ce. Saboda haka wallahi muna da alhairi mai yawa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ba. Kuma duk a al'ummomi ba al'ummomin da suke da girma da falala da daraja irin wannan al'umma. Amma abin takaici jahilci ya cinye su. Duk da dai za mu yi magana akan ilimi a nan gaba. Jahilci ya cinye wannan al'umma. Jahilcin kuma na duniya da na lahira ya samu wannan al'umma. Saboda haka dole mu san masallaci yana da muhimmanci. Wannan a taƙaice kenan abin da za mu faɗi wato akan masallaci. Fahimta cewa wanda ya kawo wannan masallaci ya zo da alheri ba na wasa ba. Kuma duk garin nan ba gidan da ya kai wannan gurin daraja. Ku yi haƙuri, duk garin nan kuma har da gidan sarki wallahi. A kada ma mutum ya ɗauka ko akwai wani istisna'i, babu. Wannan masallacin ya fi ko'ina. Ahabbul buqa ila Allah, in ji annabi. Bigiran da ya fi ko'ina soyuwa a gurin Allah almasajid. Shi ne masallaci. Kuma dan na faɗi wannan ai ban yi kasassabawa. Allah ya yi ma wannan gari albarka. Eh, Allah ya muku albarka. Gaba ta biyu ita ce gabar wato ilimi. Da ba a ce mu ce komai ba akan ilimi, da ya kamata kawai kowa ya ilimi, ba sai an gaya maka ba. Ko a duniya yanzu muna zamanin lokacin siyasa, haka ne? A duniyance, a siyasance da tsarin zamantakewa da muke da shi, za ka samu ƙungiyar manoma, ƙungiyar makanikai, ƙungiyar wanzamai, ƙungiyar teloli, ƙungiyar 'yan kasuwa, Ƙungiyar direbobi. In ka dinga ƙirga ƙungiyoyin, ka dinga ƙirga su har sai ka gaji, ba za ka isa adadin su ba. Amma har yau ba a samu ƙungiyar jahilai ba. To ko me yasa? Babu jahilan ne? To me yasa ba za ku kafa ƙungiyar ba? Matsala kenan. To ai ko da wannan ya isa ka je kai ilimi. Wallahi ko ban gaya maka wani hadisi ba, wannan kadai ya isa. Har yau baka ga ƙungiyar jahilai ba, duk abin da ake. Kawai yanzu ku kama ofis, ku yi rijista, ku yi komai, ku kafa tuta, kowa zai ce jahilai. Ba za ku yarda ba wallahi. Kuma kawai shikenan yanzu a zo ofis ɗinku, ina ciyaman ɗin jahilai ko ina ma'ajin jahilai, ba za su yarda ba. To saboda me? Qur'ani ya ce salamun alaikum, ya ce amincin Allah ya tabbata a kanku. La nabtagil jahili. Allah ya ce babu buƙatar jahili, wala ba mu buƙatar sa. Allah ya ce ba ma buƙatar sa ne kwata kwata. Ka dubi wannan al'amarin ma. Ka tona mutanen lokacin da suka ce wa Musa ya za a tada wani matacce. Annabi Musa ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Allah ya umarce ku da ku yanka saniya. Mai ilimi ne yake magana. To su yanka mana. Sai suka tsaya suna tambaya saboda ɓangare ne. Kala a'udhu, suka ce a tattake runa huzuwa, zaka riƙe mu da izgili, annabin Allah zai izgili ne? Kaga illar jahilci ya fara fitowa, ko magana bai iya ba. Magana ba su iya ba wallahi. Hatta yadda zaka zauna da mutane, jahilci baya koya maka. Sai dai koya maka ya za a yi ka saba da mutane, amma bai nuna maka yadda za a yi ka zauna da mutane. Jahilci baya yin wannan. Annabi Musa ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ina neman tsari kada in kasance daga cikin jahilai, saboda jahilci abin tsari ne. Akwai wasu aibubbuka guda uku waɗanda masu lugar larabci suke auna su a ma'aunin iri ɗaya. An gane? Wato jahilun thumma kafirun. Ka ji ko? Ja ka hi fi run lun ko? Jahilun wa kafirun. Yace saboda da jahilci da kafirci kusan abokan juna ne, domin jahilci sai ya jefa ka gidan kafirci. Shi yasa wannan karatun na zamani ma da kake kallon sa, idan baka tsaya kayi shi ba, kai ta neman kuɗi, in kai sa Allah ya baka kuɗin, don ka san shi Allah in ya tashi arzikin hadda na jahilci yake maka, ba ruwansa wallahi, sai maka arzikin kuɗi ya maka arzikin jahilci. Ka zo kai fakin an rubuta no fakin kuma su kama ka. Jahilcin ka ne, amma ga shirgegiyar mota, amma wallahi saboda no fakin ma baka iya karantawa. To ta wanda ya kasa karanta wannan, ka gaya mun ta ina zai iya amfanar da wani, kuma ta ya zai iya amfanar da kansa. Kada ku sake matasa, al'ummar mu al'umma ce ta karatu. Qur'ani da haka ya kira mu, ummatul Qur'an, ummatul ilm wa ummatul kitaba. Al'umma ce ta alqur'ani, al'umma ce ta karatu, al'umma ce ta ilimi. Kowa yana da labarin kaifin basira da ƙwaƙwalwa wacce Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A halitta kaf ba mai ƙarfin ƙwaƙwalwar manzo Allah, ba a yi shi ba, har annabawan da suka wuce ba a yi mai ƙarfin ƙwaƙwalwa irin tasa ba. Bari in baka misali. Annabi Musa ya so ya ga Ubangiji, duk na san kun sani. Yayi zance da Allah ya ji daɗi, ya ji daɗin magana da Ubangiji. Daɗin zancen sai ya ce masa, Allah ina son in ganka. Ya ce lantara ni, ba za ka ganni ba ya Musa. Kawai na zaɓe ka ne a matsayin manzo da ɗan aika, kuma zan aike ka, amma gani na ba zai yi ba. Annabi Musa yana shauƙi, yana shauƙi ga Allah. Allah ya ce kaga, unzur ila aljabal, ga wani dutse a nan, jabalu tsuri saina, ka kalle shi.
Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen nan zai iya tsayuwa akan inda yake, zaka gani. Musa ya zura ma dutsen nan idanu, tajalla rabbuhu lil jabal. Sai Allah ya buɗe wata ƙofa, sai hasken Ubangiji sai ya tal akan dutsen. Kawai sai dutsen ya raga-raga ya zama yashi. Sai Musa kawai ya faɗi sumamme. Dutsen ya faɗo da shi kawai. Sai gashi ya suma. Can wani lokaci Allah ya tada Musa. Ya ce to me za ka ce? Nabi Musa ya ce tubtu ilaika, tuba nake yi, tuba nake, tubtu ilaika, la tuba nake a gare ka. Ya ce haba ya Musa, inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya ce na zaɓe ka kawai akan mutane, na zaɓe ka cikin mutanenka, na ce kai zan tura saƙo kuma in yi magana da kai, kuma sannan yanzu ka zo ka ce kana son gani na. Fa khudh ma ataituka, kawai abin da na baka ka je kai aiki da shi, ka tafi ka je kai tai. Haka Allah ya sallame shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka tafi da shi Isra'i, aka wuce, Jibril ya zo ya ɗauke shi suka tafi daga Baitul Maqdis zuwa abin nan, daga Masjidil Haram, masallacin Makka, zuwa Baitul Maqdis, aka tafi da shi. Daga nan aka wuce sama, aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, duk an je aka wuce ƙofofin nan sammai gaba ɗaya. Aka tafi da Annabi cikin dare, sai aka shiga wani guri wai Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'awa. A nan ne aka zo sai Jibril ya ce ya Muhammad, Allah ya ce mu tsaya a nan ba za mu gaba ba, yin gaba ya fi ƙarfinmu. Mala'ika Jibrilu fa malam, daga nan Allah ya ce kar mu yi gaba, a nan aka ce mu tsaya. Yanzu ya za a yi? Ya ce kai da Ubangijinka zai tafiyar da kai, amma ni kam daga nan zan tsaya. Jibrilu fa jama'a. Sai kawai Allah ya wuce da shi. Ya tafi ya je har inda ake cewa nunuwar kalami ma yasurun qalamin qudra. Manzo Allah ya ce ina jin alƙalamin ƙudura yana rubutu a cikin lauhin mahfuz, kwakwas kwakwas kwakwas, ina jin ƙaran alƙalami yana ta jan rubutu. Sai Allah ya fito da wannan hasken da ya fitar wa Musa, sai ya dallo shi haka. Da ya dallo shi ya shiga kan idanun Annabi, sai Allah ya ba da shaida ya ce ma zagal basar wa ma tsaga. Wallahi Annabi bai firgita ba, ballantana ya suma. Bai firgita ma balle ya suma. To duk kwakwalwar da ka sani a duniya babu irin ta Annabi. Wannan shi da mahallin shahid da nake son ka gane. To amma duk wannan basira da wannan kaifin ƙwaƙwalwa, Allah da zai fara masa wahayi cewa ya ikra, kai karatu. To kai yanzu wannan yatsan ba kai yake nuna ba, kawai yana magana ne. Kai yanzu, kai dai da Allah ya ce ma Annabi kai karatu, kai kuma ka biyo bayan Annabi, kuma kana da'awar kai mabiyin Annabi ne, kuma ka ƙi yin karatu, to ya kake son ai da kai? Duk wannan basira da Allah ya ba mu Annabi da kaifin ƙwaƙwalwa da ba a bar shi haka ba, sai Annabi Allah ya ce masa ikra. Kuma dan a nuna maka karatu bai samuwa da sauƙi, Jibrilu aka turo a cikin kogon Hira. In Allah ya maka arzikin zuwa Makka, ka je ka gani, watakila kana matashi dan shekara 30, hawa wannan dutsen sai ya maka wahala, balle tsohon da ya tsufa. Amma a cikin wannan kogon Allah ya turo Annabi ya ce masa ikra, kai karatu. Kuma aka kama shi aka matsa shi, ya ce ma ana bi qari, ni ban iya karatu. Ya ce ikra, ma'anarsa shine samo karatu kai, ka nemo karatu duk inda yake kai. Malaman tafsiri haka suka ɗauka cewa Jibrila ka nemo karatu duk inda yake, ka nemo shi, ka nemo karatu. Shi yasa in ya ce ba shi ba mai karatu ba ne, sai a matsa shi, sai a zaki ka nemo karatu. Wannan fa yasa Jibrilu bayan ya saki Annabi ya haura sama ya tafi, shi kuma Annabi ya dawo gida a firgice, yana cewa matar shi ta lulluɓe shi duk akan ilimi. Yanzu wai kai ne kana zaune shikenan sai kai ilimi, ina zai yi? Kuma kaga wani darakta a cikin mota Ka fara tunanin wai kai ma kamata ka zama haka. Ina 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 ba zai yi ba wallahi. Kai haƙuri, kai haƙuri, baka kama hanyar ba. Dr. Ratib yake cewa, lecturer ne a jami'ar Azhar, yake cewa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm, wanda yake son lahira yayi ilimi. Wa man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm, yayi ilimi. Wa man arada al-mal fa alayhi bil ilm, wanda yake son kuɗi yayi ilimi. Wanda yake son mutuntaka yayi ilimi. Yanzu kuna tsammanin wai ni yanzu da zan zo nan kuka taru wai dan me? Kawai yanzu kuna tsammanin kuɗi zan kawo muku? Kowa ya zo ya ji ne mai wannan mutumin da ake ta magana a kansa zai zo, me zai faɗa? Gashi na zo ina faɗa. So ilimi zai haɗa ka da mutanen da suka fi ƙarfinka a rayuwa sai sun dawo abokanka. Ilimi ne yake wannan. Ilimi ne zai kai ka fadar shugaban ƙasa. Ilimi ne zai haɗa ka da sarakuna. Ilimi zai haɗa ka da wato duk mutanen da baka tsammani. Shi yasa wani mai magana yake cewa wal ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdumu baital izzi wal karam. Yace ilimi yana ɗaga gidan da ba shi da foundation. Gidan talaka ne, ba kowa ba ne, amma sai ya haifi mai ilimi. Da yawa yanzu ba su san mahaifina ba, amma ta dalilin karatun da ake ji kuma ilimin mahaifina kuma ya ɗaukaka. Kuma in an ce maka nan ne gidanmu sai ka sake kallon gidan, ko ba komai ba ne a gidan. Misali nake baka da kaina ne saboda ka gane cewa in ka rungumi ilimi ɗaukaka za ta same ka. Wal jahlu, shi ko jahilci, ya hadumu baital izzi wal karam, yana rusa gidan girma da ɗaukaka, sai jahilci ya rusa gidan. Idan gidan gidan malanta ne sai 'ya'yan gidan suka ƙi malanta, to in malam ɗin ya mutu gidan ya mutu, ya rusa gidan gaba ɗaya. Idan gidan babu kuɗi babu komai sai ilimi ya ɗaga gidan, to gidan ya ɗaukaku kenan. Ka yi makanka fara, ya ku matasa, ku tashi ku rungumi maganar ilimi na addini da ilimin duniya duk ku ɗauka ku yi. Wallahi sai ka ɗaukaka garinku da ilimin da kake da shi, ka ɗaukaka jiharku da ilimin da kake da shi. Amma idan jahilci ka riƙe to matsala ce. Kuma ilimi na addini ma yanzu gashi mun taru mun cunkushe a nan, amma annabi cewa yake yi mala'iku suna ɗora fuka-fukansu muna zama a kai. Ko ka gani ko baka gani ba, manzo Allah yake wannan bayani, ya ce tashrifan lil ilmi, saboda daga ilimi da darajar ilimi. Yace ridan bil ilmi, saboda yadda da ilimi. Allah ya yadda, shi yasa ya turo mala'iku su aje fuka-fukansu don za a yi maganar ilimi, sai a zauna akan fuka-fukansu. In banda ilimi, ina ne za ka fita kana tafiya sai a saka tururuwa tana rami tana maka salati? In ba ilimi ba me zai wannan? Haka Allah ya shar'anta abu. In banda ilimi, ta ina ne mutum zai tafi yana tafiya sannan kifi a ruwa yana masa salati? Wannan sai ilimi. Don haka wallahi ina gaya muku gaskiya, ku rungumi ilimi na addini da na rayuwa. Wannan ilimi na boko lokacinsa ne dole sai ka yi shi. Ilimi na addini kuma dole ne sai ka yi shi saboda makomarka. Domin duk zaman da za ka yi a duniya yana da adadi, yana da iyaka, amma zaman lahira bai da adadi. In aljanna ka samu cewa ake khalidina fiha abada, in wuta ne ma cewa ake khalidina fiha abada. Wai kai ka san me abada kuwa? Ya za ka gano ƙarshen abada? Ba za ka gano ba.
Saboda haka dole sai ka yi ilimi. Ku tsaya ku yi ilimi ya ku matasa. Wannan abin da kuke yi ba zai kai ku ba. A ƙarƙashin wannan ina son in jawo hankalinku da sana'a. Kun ga wannan aiki ne na riga, ko? Na iya shi, sana'a ta ce. Wataƙila ba za ka yi tsammanin ina ɗinkin riga ba, ba za ka yi wannan tsammanin ba, ba za ka yi tsammanin ina ɗinka irin wannan hular ba. Duk kai a tunaninka na fi ƙarfin wannan. Wannan shine tunaninka, to kana tunanin da ba daidai ba. Ko ba za ka yi tunanin kila na yi tallan karmami ba. A yanzu dai saboda karmamin ya yi wahala ba na sai da shi, amma da kam na sayar. Na yi tallan harawa, na yi garuwa, in ɗauki sandan ruwa a wuya na in kai gidan mutane su biya ni. Yanzu kai ba komai ba kana tunanin ba za ka yi sana'a ba. Me kake son kai? Tsakani da Allah, ina noma, ina da kwali na digiri a university kafin in sake ma komawa university. Kwalin farko da na samu na digiri na gama shi ne na zo na fara tallan wayar wutar lantarki. Shagona yana nan. Na taɓa zuwa nan wajen hina ɗin nan ne wata lacca shekarun da nisa, na yi ta magana akan matasa. Sai kawai bayan na gama cikin tambayoyin sai suna ta tambaya na, ka san malam akar wakallahu yanzu ba aiki kaza da kaza. Nace ba ga ma ba aiki. Duk wanda ka je yana cewa ba aiki yana jiran gwamnati ne. Gwamnati ba za ta iya ba. Ba ɗaure mata gindi nake ba, amma a filin yake. Bari in baka misali da kanka za ka ce ba za ta iya ba. Nan akwai horticulture ko? Ɗalibai nawa ta yaye a bana misali? Rike mana adadin su karka fara. Ka je FCE Gombe, ɗalibai nawa ta yaye a bana? Rike nambar su kai ma karka fara. Je ka JSU, ɗalibai nawa ta yaye a bana? Karka faɗi adadin su. Je ka Kashere, University Kashere, ko ka je Bajoga Poly, ka je na faɗa Islamic Studies, legal, Kaltungo, ka je duk waɗannan ka tattara su ɗaliban da aka yaye a bana. Da hankalinka ka yadda gwamnati za ta iya ba su aiki? Waɗannan da suka fita bana, sannan na baɗi ma sun fito ta ba su aiki, a hankalinka kana jin zai yiwu? Kana yaudarar kanka ne, nemi aikin da za ka yi wallahi. Sai za na gaya musu nace wannan shirme kuke yi, wannan zancen da kuke, nace wannan kan ba kogi ba ne, Allah ya shimfiɗa shi. Suka ce mun kogi ne. Nace nawa kuka biya Allah ya kawo kogin? Suka ce ko kobo. Nace a cikinsa babu kifi? Suka ce akwai. Nace ka iya son kifi? Sai suka yi shiru. Nace to ka koya. Sana'a ce ka je ka fito da kifi wani zai zo ya siya. Nace in kuma kuka yi wasa ga kogin ya ratsa ku, za ku ga wani wanda baya sallah ya zo da gajeren wandonsa, kuna masa dariya, zai shiga ya sun kifin, ya kama kifin ya fito da shi bakin kogi. Wani ya zo wucewa da mota ya tsaya ya saya, karɓi kuɗin sa ya tafi. Haka kuke yi. Wannan ba nasi, baran karanta maka nasin hadisi ba, ba maganar nasi, hankalinka kawai ya baka cewa ashe kai wawa ne. Wallahi tallahi kana zaune ga abin da zaka samu, amma ka kasa yi, kana zaune. Na ce waye mahauci a cikin ku? Sai suka yi shiru. Sai wani ya daure ya ce min waye eh shi gidansu fawa suke. Nace to kana da jarin akuya? Ya ce a'a. Nace to abin da za a yi, ka haɗa kai da wanda yake da jarin akuya, idan ya yanka sai ka sai karfata ta gaba, ka ce ya baka, za ka yi kilishi, in ka sayar za ka biya shi. Ba ka iya kilishin ba? Nace to ka sarrafa shi, ka samu wani ya yi hoton wannan kogin, an gane daɗin kowa riba, gane, ka sa sai a yi maka hotonsa, sai a yi yar sitika, ka kyautata kilishin, ka yi shi da kyau da inganci. Nace za ka ga wani zai fito daga Maiduguri, in ka kyautata shi sai ba da saƙo ya ce idan ka zo bakin kogin daɗin kowa akwai wani mai kilishi, ka saya min in za ka dawo, saboda ka kyautata aikin. Nace ga abu a fili ba za ka yi ba, kuna zaune. Nace kuma duk ƙasar kunnan gonakin kunnan kun iya nomewa ne gaba ɗaya, kuka ce ba aikin yi? Nace akwai aiki.
Ba za ku yi ba ne, lalaci ya shige ku. Wannan ƙin da kuka yi shi ya sa muku tunanin kuma ku rinka haura gidan mutane kuna sata, ku rinka kama agwagin mutane, ka rinka shiga cikin tafasa da 'yar mutane. Shi kuma Allah komin talaucin ka tun da yayi ka namiji ba zai cire maka wannan sha'awar matar ba, ko za ka mutu sai ya haɗa ka da ita. Yawa cikinka kuma sai Allah ya saka masa sha'awa, ko za ka mutu Allah ba ruwansa da talaucinka wallahi. In za ka tashi ka nema ka nema, amma in ba haka ba dole sai ka ji yunwa komin tsiyarka wallahi, kuma dole sai ka yi sha'awa. To ka kama hanyar da za ka gyara kanka mana. Matasa, ina jin dai kun ji ko? Ku zo ku rinka cewa ba aikin yi, ba wane ne, ba wane ne. Yanzu kuna jiran wai wannan abin da ake industry ta kuna jira, amma kafin ta zo ya kamata a ce kuna da aikin yi. Kuma kamar yadda na baku lissafi ɗazu, idan an gama shi ma kuna jin cewa dukkan ku za a iya ɗaukan ku aiki? Ba zai yi ba, ba zai yi ba wallahi. Saboda haka abin da nake so da ku shine kada ku yi wasa da sana'a. Akan wannan maganar ilimi, ku koyi ilimi, ku koyi sana'a, ku riƙe addini. Shi addini yana haɗa ku da Allah ne kai tsaye. Da nake cewa in kai sallah kana ganawa da Allah, kai tsaye yake haɗa ka da Allah. Sai ka ɗauki buƙatunka duk sai ka miƙa masa, ka zo ɗakin su shikenan. Sana'arka kuma sai ka fito ka tsaya a kanta, ita za ta haɗa ka da wani. Zai ga wani babban mutum ne, yanzu ka iya wayarin misali, ya gina gida ba da mai wayarin, ko baya so da girmansa da komai, sai namban wayar ka ta shiga namban sa, sai ce ba ni namban ka zan kira ka. Ba yadda ya iya wallahi, sana'ar ka ce ta kai ka, ba maula ka je masa ba. Ko da yake manzo Allah ya faɗa ya ce a ƙarshen zamani za a yi wasu irin yara sai shi ta taru a ƙofar gidan mutum, shi kuma yana ciki, in ya fito sai fiyu ya wuce, ba zai kula su ba. Haka annabi ya faɗa. Yanzu mun zo ko? Saboda haka matasa muna gaya muku ku tsaya ku kula, ku tsaya ku kula wallahi. Mu ba dolaye ba ne, Allah ya yi mu da basira. Matasanmu Allah ya yi su da basira. Wallahi ku tsaya, ku riƙe ilimi, ku riƙe addini, ku riƙe sana'ar ku. Wannan shine abin da zai taimake ku. Topic na uku, saboda na san ba lokacin an jima nan za a ce mana lokacin sallah. Magana tarbiyya, lokacin sallah? A ina za mu yi sai gari ya waye malam, ai muna da abun yi. Magana sai gari ya waye ba za mu yi ba. Wataƙila kai in baka da mata kawai dai kana nan ne haka. Sai mu yi haƙuri da kai sai lokacin da Allah ya kawo ma mata. Amma dai kawai ka ce mana sai gari ya waye a ina, ai ba zai yi ba. Za dai mu yi abin da za mu yi kuma mu tafi. Yawa, topic na gaba shine tarbiyya. Allah ya turo manzanninsa a cikin Alƙur'ani ya ambace su har 25. Wallahi billahi duk waɗannan annabawan da darajar da Allah ya musu da duk abin da ka sani na ɗaukaka, wallahi ya yi musu ne don su su koya ma duniya tarbiyya. Wallahi kawai Allah ya kalli halin kowace irin al'umma ta gurɓata, fitsara ta yi yawa, abubuwa munana sun yi yawa. Sai ce Ibrahim mun aika ka wuri kaza, ka je ka gyara halayyar mutane. Salihu mun tura ka wuri kaza, ka gyara tarbiyyar mutane. Annabi Shu'aibu gyara halin mutane. Annabi Lut ka je ka gyara halin mutane. Duk haka Allah ya yi wa annabawan nan domin a je a gyara kwakwalensu su riƙe Allah, kuma a ɗora musu wata nau'in aiki da za su yi wanda zai dinka gyara ruhinsu. Waɗannan annabawan aikin da suka yi kenan. Saboda haka annabi ya zo sallallahu alaihi wa sallam ya samu Makka ba ta da kyan gani, ba ta da kyan ji, ba ta da kyan hali. Ana shan giya, ana fashi, ana kashe rayuka, ana farautar juna, ba su da tsarin shugabanci, haka suke kara zube. Kwatsam Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka gyara halin. Yau kuwa muna da shaida cewa Makka kayanka zai iya faɗuwa kuma a dawo maka da shi. Amma mu da muka zo muka karɓi wannan addini da annabi ya yi, sahabbai suka yi wannan addini, rayuka suka zamanto sahabbai ga sunan sun zama duk nagartattu. Amma mu a yau za mu zo mu cika masallaci, ana Allah ya fi kowa girma. Liman yana cewa sami Allahu liman hamidahu, Allah ka ji mai gode ma. Ana cewa rabbana wa lakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka, Allah kai ne mai girma, mun sunkuya mun faɗi, mun yi ruku'u mun faɗi. Amma a cikin wannan aikin ake samun matashi ya saci waya. Ina Allah yake? Ina Allahu akbar? Ina rabbana wa lakal hamdu? Ina sami Allahu liman Hamidu? Ina kana tsaye a gaban Allah ya biya maka buƙata, kana zalunci. Ya ma wuce wannan a cikin masallaci. Mutum ne ɗan uwanmu zai mutu, ɗan uwanmu zai mutu, a masa wanka, a saka masa farin likafani, a zuba masa turare, a zo a gindayar da shi a gaban liman. Kowa ya tabbata ya mutu kuma cikin ƙasa za a kai shi. Amma lokacin da liman zai yi kabbara ya waiwayo ya kalli mutane ya ce ku yi hankali da waya. Ina tarbiyya ce? Ina maganar kyawun halaye? Idan Alƙur'ani da annabi ya ce na bar muku shi ya zama wa'azi mai magana, ƙur'ani mutuwa ta zama muku wa'azi mai shiru, ta ɗauke ɗan uwanku kuna kallo ba yadda za ku. Amma abin takaici da alƙur'anin da mutuwa yanzu ba ta zama wa'azi saboda rashin tarbiyya.
Fitsara ta yi yawa jama'a. Fitsara ba mu san da irin generation da aka yi ba ne.
Domin dattawan mu suna mutuwa, malaman mu suna mutuwa, mutanen kirki suna mutuwa, a shararai suna tasowa. Yanzu an kai matsayin da za a ce ɗan adam ya kashe ubangi? An kai matsayin da yaro zai iya kashe uwarsa? An kai matsayin da ana sallah a masallaci kuna jin ana Allahu akbar, kuna ƴaƴan musulmai kuna zaune? An kai wannan matsayin? An kai matsayin da liman yana karatu a sallah kuna zaune kuna ihu, kuna cika musu masallaci da surutun bol a waje? An kai wannan matsayin fa sautin Ubangiji kun kaskantar da shi, kun ɗaga sautin ku sama ana jin, kuma liman ɗin ya fito ya wuce ya tafi gidansu kuma sa dariya. Duk kuna yi. Kuna ganin zina wayewa ce, kuna ganin ku sha ƙwaya wayewa ce, kuna ganin kun ƙi karatu wayewa ce, kuna ganin kun ƙi yin addini wayewa ne, kuna kallon duk waɗannan abubuwa kuna kallon su kamar wayewa ne. Ya ka ji yanzu akwai kakanka watakila bai mutu ba, ka tambaye shi ta yaya suka yi ya haɗu da tsufa ta kama shi? Ta yaya? Kaka na ga ka tsufa, a ina kuka haɗu da tsufa ta kama? Saboda kai ka guje mata dan kar ka tsufa, tunda shakiyanci ka sa a gaba. To na rantse da Allah yadda tsufa ta ritsa shi haka za ta ritsa ka, ko ka yi abin kirki ko baka yi ba, ko ka bi Allah ko baka bi ba, wallahi tallahi sai ta ritsa ka. Ba da haka aka haife ka ba, ka san lokacin da baka kai haka ba ka iso hakan, kuma za ka wuce hakan in akwai rayuwa, kuma dole sai ka tsufa. Da wace fuskar za ka fuskanci Allah? Da wace irin idanu za ka kalli Allah? Wataƙila ka zama ranar tashin alƙiyama abin da Allah yake faɗa, nakisu inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun wa inna mu'minun. Na'am.
Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Wallahi saboda kunya, ya yi zina a duniya, ya ci mutuncin wancan a duniya, ya sha ƙwaya, ya farɗa wani da wuƙa, ya zubar da jinin wani, ya zagi dattawa a anguwarsu, ya ƙi jin maganarsu, ya ci mutuncin uwarsa, ya rena yayonsa, ya rena duk al'umma, ya yi watsi da su. Ga bidiyon yana zagayawa yanzu a gaban ranar tashin alkiyama. Wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za mu fito da shi muna nuna maka. Lokacin da ake nuna maka na shi tsoro, kowa sai ya da kansa, bai san ya haɗa ido da Allah. Ko yanzu aka kama mai laifi, ka yi faɗe ko ka yi sata ko wani abu, jami'an tsaro su kama ka, a zo ɗan jarida yana maka interview, sai ka fara cewa shaidan ne. Tun ba yau ba Allah ya gaya maka shaidan makiyinka ne, me yasa baka ki shi ba? Yanzu ne zaka zo ka ce mana sharrin shaidan ne? Ƙarya kake wallahi, su hukunta ka kawai. Kuma iyaye kuna da matsala, wallahi iyaye kuna da matsala, kuna da matsala iyaka. Domin irin waɗannan yaran, musamman mata, su ne in an kama yaran su saboda sun yi laifi su je su tabi, ko ka ga uwa ta kasa cin abinci kuma ta san ɗanta ɓarawo. Yanzu da wani yaro zai yi sata, an san liman yana da magana a wajen 'yan sanda, wala sai an zo an kama kafarsa kuma sata yi. To liman ya je ya ce a ba da ɓarawo, wata irin sallah zai zo wa mutane tsakani da Allah? Amma wataƙila saboda kunya da nauyi da yake ji bai yiwa ya zo yana sosososhe, yana kame kame, ya rinka cewa kaza da kaza, kuma shi karan kansa liman ya san ba gaskiya yake ba. Wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Barawo yaushe zaka ɗauko barawo akan mai su riƙe shi mana, ba kayan kowa ya huta ba. Kuna jin matasa da haka, da rena mutane, da rena manya, da rashin ibada, da rashin ilimi, da rashin sana'a, da kuma da tumasanci, da duk waɗannan abubuwa, da su ake samun ɗaukaka jama'a a duniya, to da su kuma ake samun ɗaukaka a lahira? Ba da su ba ne. Na rantse da Allah, ko ku shiga hankalinku ku gane cewa akwai fama a gabanku. Kuma ɗazu nake muku magana ilimi, da wannan rashin ilimin da rashin tarbiyya, na rantse da Allah, ko wani yanzu ya gaya muku Najeriya ba ta rabu ba, ta rabu. Kawai a bakunan mu ne ba ta rabu ba, da kuma abin da ake rubutawa a fayil, amma kowa ya san gidansu, dan arewa ya san inda ya sa gaba. Ita ce gaskiyar magana, kowa ya sani. To ina gaya muku, idan dai ba ku kama harkar ilimin nan ba, ba ku tarbiyyantu kun zama mutanen kirki ba, to kuna ji nan gaba za a ajiye wata mota a nan a ce ku shiga. Ina za ku je? A ce shiga kawai, in baka shiga ba za mu ma dukan tsiya wallahi. Saboda baka da ilimi, ka zama bawa, baka da tarbiyya, bauta za ka yi, bawa kawai za ka zama. Ko ku tsaya, ba ku taɓa jin inda shaƙiyanci aka yaba masa ba, sai dai a yaba wa mutanen kirki. Saboda haka tarbiyya dole ce, wajibi ne ka zama mutumin kirki. Iyaye suna da tasu matsalar, saboda su ba sa kula da 'ya'yansu. A wani lokaci da yawa za ka ga misali Allah ya ba wa mutum ɗa. Za ka zo wannan gurin yanzu, in kana da yaro ɗan shekara 3 ko shekara 4, sai ce sai ya bi ka. Wani irin connection ne Allah ya haɗa? Connection ɗin yana da ƙarfi. Za ka ga uwa ta cire kayanta wadda bai kamata ba ta yi sallah da shi, saboda tana ganin ko akwai najasa ko akwai ƙazanta. Ta cire ta jefar, ta sa kayanta masu kyau don ta yi sallah. Idan ta yi kabbara, ɗanta ɗan shekara 3 shi yake zuwa ya ɗauki abin da ta tuɓe sai ya yafa shi kuma a kansa. Idan ta sunkuya shi ma sai ya sunkuya. Gaya masa ta yi? Connection ne da Allah ya haɗa na uwa da ɗa, da uwa da uba. Amma dan ba mu da tunani, sai lokacin da 'ya'yanmu za su ga firamare sai mu watsi da su, kowa ya zo ya ɗauka. Haka muke. Iyaye suna da wannan matsalar, dan haka ba a kula. Suka zo ka zauna a gindin bishiya ko a gindin katanga, ka rinka cewa yaron zamani ne. Amma fa da kai da su duka zamanin ku da, saboda kai ma uban zamani ne kenan. Dan zamani ne da uban zamani. Saboda haka sai iyaye sun tsaya akan maganar tarbiyya.
Dole ne wannan a tsaya. Idan ba haka ba, lamura ba za su tafi yadda ya kamata. Saboda ka ina gaya muku tun da wuri ka canza. Na rantse da Allah, in gadararka zagin iyaye ne da kin biyayyar, to ka kashe kanka a duniya. Wallahi tallahi ka kashe kanka. Ka tambaya ka ji, yanzu ko shi wannan da ya muku jagora ya kawo masallacin nan, ka je ka tambayi alakarsa da yadda yake da iyaye ka ji. Na rantse da Allah, duk wanda ya kyautata ma iyaye, wallahi tallahi ba zai taɓe ba. Duk mutumin da yake jin ya samu ƙarancin arziki da talauci da tsiya-tsiya da a masa azaba tun a wannan duniya a hana shi jin daɗi, to ya saba ma iyayensa. Annabi cewa yu'ajjiluhuma, Allah yana gaggauta musu bala'i. Mutumin da ya saba ma uwarsa, ya saba ma ubansa. Da yawa kuma yanzu ko fita za ku yi ba ku sallama da iyaye saboda rashin tarbiyya. A kai kana da waya, kana da waya, ka iya WhatsApp, ka iya wane ne, ki zo banza ki zo wannan ba za su kai ka ba. Watsewa ma za ka yi, ba WhatsApp ba. Wallahi tallahi watsewa za ka yi. Ka tsaya ka yi kyautata ma iyaye, ka yi sallah, ka yi ibada, ka yi abin da ya kamata, ka ga yadda Allah zai yi maka. Yanzu cikin ku matasa, da wuya ka turke wani mutum dan ya shiga cikin wani hali ya yi alfahari da aikinsa guda ɗaya mai kyau, ya gaya ma Allah wannan aiki. Bari ba ku misali da mutanen Ashabul Kahfi war raqim, kanu min ayatina ajaba. Ɗaya daga cikin su, kogon dutsen suka shiga saboda hadiri ya taso, ruwa ya taso musu, suka ga ya kamata su fake. Da suna shiga sai Allah ya rusa dutsen, ya rufe ƙofar, ba inda za a yi su fita. Sai suka tsaya suna tunani. Ɗaya daga cikin su ya ce ya tsare amana. Ba doguwar kisa nake so in ba ku ba. Ɗaya daga cikin su ya ce ya tsare amana. Dan wannan da na yi, ya Allah, idan na yi shi dan kai, ya Allah, buɗa mana mu fita. Sai dutsen ya dan gusa, amma ba da ma su fita. Ɗaya ya ce shi kuma mace ce ta zo ya yi zina da ita, har ya tuɓe ta tuɓe zai yi amfani da ita, take masa ka ji tsoron Allah, kada ka sa zoben da ba naka ba. Yace ya ji tsoron Allah kuma ya bari. Yace Allah, in dan kai na bari, buɗa mana. Sai aka buɗa mu. Shi kuma ɗayan ya ce kwana yayi ya zo da abincin iyayensa, shi yake neman musu abinci. Ya zo da abincin iyayen, ya tsaya, ya zo ya samu sun yi bacci, ga abincin ya kawo musu. Ya hana kansa ya ci, ya hana matarsa ta ci, ya hana ƴaƴansa su ci, ya ce sai iyayensa sun ci saboda biyayya. Sannan har gari ya waye sannan suka tashi, sai ya ba su abinci. Yace ya Allah, na yi wannan in dan kai ne, ka buɗe mana. Sai Allah ya buɗe dutsen, sai suka zo. Ina son yanzu cikin ku nan in interview za mu yanzu, idan talauci ya baibaye ka, baka da kosisi kuma gidanku ba abinci, wani aiki za ka ɗauko ka yi tawassuli ma Ubangiji, ka ce ya Allah, na yi kaza, ina son ga mahaifina, da Allah ka buɗa mun hanyar da za a yi samu abinci. Waye wani aiki za ka faɗa bayan aikin ka yawon banza a gari kuma da zagin iyayen mutane, baka da tarbiyya, abin da zai haɗa ka da Ubangiji ma baka da. Yanzu shekarar Annabi Yusuf nawa da zuwa wannan duniyar? Ni ma ban sani ba da nake tambaya, ban san adadin shekaru ba, sai ka shiga tarihi. Amma minti 10 ko minti 5 matar sarki ta yi ƙoƙarin ta lalata rayuwar Annabi Yusuf. Kowa yana da labarin sa. Ta ce masa haitala, gani na ba da kaina kuma ba kowa, duk ƙofofi na rufe, kuma ni mace ce mai kyau kuma matar sarkin Misra, kuma ina son ka yi amfani da ni. Ya ce ma'azallah, Allah ka tsare ni, ma'azallah, Allah ka tsare ni, innahu rabbi ahsana maswaya. Tsoron Allah. Yace ya Allah ya kyautata matsayina, ba zan iya wannan aikin ba. Haka suka fita a guje, tana bin sa sai yayi, yana gudu har rigarsa sai yake. Ba wannan zan ba ku labari ba. A tsammanin ka idan da Yusuf waɗannan ƴan minti 10 ya ɓata su, da kake tsammanin tarihinsa ya ɓaci? Amma tun da ya tsare kuma waɗannan minti 10 ya tsare su, yanzu duniya ne take karanta labarin Annabi Yusuf kullum. Sura guda aka saukar a kansu.
Mai aya 100 da wani abu. Kai matashi, wallahi ina gaya maka, kada kai kuskure wasu ɗan mintoci ka ɓata tarihin ka na gaba. Wasu sun yi abin kunya, an kama su sun yi fyaɗe, watakila a nan garin ma an samu. Ina tarihin su yake yanzu? Ya ɓaci. Ya yi fyaɗe, ya ɓata ma babansa, tarihin gidansu ya ɓaci. Ya ɓata ma uwarsa, tarihin uwarsa ya ɓaci. Yayinsa, ƙannansa, duk ya ɓata musu tarihi. Wannan zurriyar ya saka ta cikin tasku saboda mummunan aikinsa da ya na rashin tarbiyya. Ita kanta yarinyar da aka yi mata fyaɗe, inda ya same ta, tun ƙarfi aka yi mata, amma ya shafi babanta, ya shafi uwarta, ya shafi yayunta, kuma ya shafi dangin. Domin aurenta ma tukunna sai an bincika. Saboda mummunan aiki guda ɗaya ya ɓata wannan tarbiyyar, ya ɓata wannan zuriyar, kuma tarihinka ya ɓaci. Haka ne? Ka gane, yanzu ana sauraron karatun Abdul Basit, shekara nawa da mutuwa, Khalilul Husari, ana sauraron karatun su Aliyu Jabir. Yanzu har a nan Najeriya a gidajen rediyo zaka ga wasu na da lokacin Qur'ani na waɗannan mutanen suke sakawa. Kana tsammanin tarihin waɗannan wani irin tarihi za a bayar? Tarihi ne mai kyau. Ko ma gefe guda za a nuna maka a TV ga wani yana kiɗa da 'yan mata, yana waƙa, yana rawa, yana koɗa sigari. Idan ka gan shi an ce marigayi ne, me za ka faɗa? Ya mutu. Halin kirki yayi? Tarihin ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Kai ne kake son ka sa naka tarihin matashi yanzu da baka da tarbiyya? Da kai nake ba. Kai ya kake son a rubuta tarihinka? Na rantse da Allah, ko ku tsaya ku shiga hankalin ku ko za ku ɓata rayuwar matasa. Da gaske nake gaya muku, kuma ko bayan rai mu sai kun faɗi wannan magana in ba ku kirki. Wallahi sai kun ce an gaya muku. Saboda haka ku ɗaga garinku, ku ɗaga yankinku, ku ɗaga yankinku da addini da ilimi da tarbiyya da hali na gari. Wannan shine zai taimake ku. Amma idan kuka kuskura kuka ɓata wannan yankin da halin banza, to daga cikin Gombe sai an ji labarin. Ba Gombe ba, wani garin ma sai an ce akwai wani gari, akwai wata anguwa a cikin wani gari. In kana neman in iska to ka je gurin. Tarihin anguwar kun ɓata shi gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku gyara halayyar, ku gyara tarbiyyar, ku gyara. Allah bai taɓa alfahari da mutanen banza ba, amma yana alfahari da mutanen kirki. Allah yana son mutanen kirki. Al'umma tana alfahari da mutanen kirki, ba ta alfahari da mutanen banza. Kwanan nan watakila wasu sun ga bidiyo na yana ta yawo, na zauna da wasu yara masu auren jinsi, ɗan luwaɗi da maɗigo. Na ɓata awa 2 ina musu huɗu ba a civil defense. Dukkan su ba wanda bai kuka ba, saboda abin da na gaya masa, ya tabbata ya yi asara a rayuwa, ko ba zai gyaru ba in ba su baye ba. Wallahi billahi, da kansu da zan tafi suka ce dan Allah in tiya su da addu'a, wannan abun Allah ya fitar da shi. Shi yasa wani lokaci ko gwamnati ba ta fahimtar me muke yi. Ni ba alfahari nake ba, amma mu ba abun wasa ba ne. Wallahi tallahi mu ba abun wasa ba ne, kuma gwamnati bai kamata ta ajiye mu a gefe tana kallon kamar wasu abu. Aikin da muke yi na gyara mutane ya fi ƙarfin abin da wasu mutane suke. Saboda haka muna gaya muku, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku gyara halin ku. Kuma dole iyaye su yi haƙuri, ku yi haƙuri da abin da wasu 'ya'yan suke yi. Haƙuri ake. Idan ka ɗauki fushi sai ka kore shi. A makaranta sakandare yara suka ni da petro ɗin a makaranta, sai aka zama su sun kori wani yaro wai baya zuwa wa'azin da suke da yamma, yayi wane ne wane ne da kaza da kaza. Nace musu, yanzu da kuka kore shi, to ina kuke son ya koma? Tunda ku ne masu addini, yanzu kun kore shi, gidan zuwa kuke son ya je? Sai ku gaya musu, idan yanzu ɗanka ya zama gashi gashi sai ku kore shi, to gidan wa kake son ya je? Zai shiga hannun ɗan iska ne ko zai shiga hannun wanda zai gyara?
Kai ya kamata ka tsaya kai haƙuri. Wani yaro ubansa ya kore yana yawo da wuƙa. Haka yadda ya samu mutum zai farɗe. Daga wuƙa a ɗaure a ƙafarsa, nace kai ya haka? Ta yi kaza kaza da kaza, yanzu duniya ma kawai ta ishe shi. Nace to me ka tana da zuwa lahira? Tunda duniya ta ishe ka, idan ka je lahira me za ka yi? Nace abin da za ka samu a lahira ya fi ƙarfin abin da yake duniya. Nace nan duniya za mu iya ba wani haƙuri in ya fara barin ka zai haƙura, amma lahira ba wanda zai ba wa mala'ika haƙuri wannan. Nace saboda haka abin da nake so da kai ka tsaya in maka bayani ka nutsu, me ya dame ka? Wallahi malam da bincike ya bincike sai muka samu kawai babansa ne yake ma uwarsa wulaƙanci. Wannan ya ɓata masa rai ya shiga shaye-shaye. Ya kori uwar, na bincika na samu uwar ba ta yi aure ba. Na ce a kai ni wajen uban. Zai ya ce yanzu kuna da ɗa irin wannan, ka dube shi yadda Allah wata tara Allah yana halitta shi, kai ka zo ka kore shi lokaci da ba za ka yi haƙuri ba. A ai kaza da kaza. Nake masa dakata, laifin ka shine ka kori uwarsa, kuma na ji an ce ba ta aure ba, ka yarda mata magana ta dawo? Saboda wannan yaro watakila shine sanadin arzikin. Domin duk ɗa da ka gani a duniya, mu yanzu iyayenmu sun haife mu, ai ba san abin da suka haifa ba lokacin da suka haifa. Daga baya ne komai yake fita. Duk duniya kuma haka take tafiya. Saboda haka in ka haifi yaro kar ka ɗauka ka san iya abin da ka haifa, baka sani ba, dan baiwa baka san iya da take. Ka tsaya kai haƙuri. To hakan ya faru. Yaron fa yanzu abin da nake gaya maka, bayan an yi wannan abin yanzu ya gama jami'a. Yanzu idan ba mu shiga ba me kake tsammanin zai faru? Wani an kore shi saboda yana jin disco, ba gindi nake ɗaure maka ji kiɗa ba, kiɗa munafurci yake haifar maka. Jin waƙa da waƙe-waƙe munafurci yake sakawa. Kuma ka kula a gaskiyar magana shine yanzu idan ka saka waƙa a nan, in ka hango babanka za ka rufe, to kai munafiki ne, dan me za ka rufe? Daga nan ka kofi munafurci ai. Saboda yana sa kiɗa sai uban ya kore shi. Uban kuma ya zo ya same ni, shi ya rabu da shi kawai yayi abun nan. Na ce masa ka jira ni ina zuwa da daddare. Sai muka zo muka samu yaron ya zo ya lallaɓo ya shigo ya ɗan kunna diskon kuma a ciki yana yi. Lokacin ana maganar tape recorder, ka san in kasafin ya ƙare tsayawa yake, sai ya shuru ya ta shuru haka. Can muna da daɗi da shi, sai na ji abun ya yi shuru. Sai na ce ka tashe shi ka ce masa ya juya mana ƙasar. Dole sai ka yi hikima, sai da hikima. Muka shiga muka samu ashe bacci yayi, shi yasa bai juya ƙasar ba. Sai na tashe shi na ce masa ka juya ƙasar, da ya buɗe idanunsa sai ya gani ne, nake juya ƙasar, ƙasar ya ƙare. Sai ya ce a'a malam. Na ce ya za ka ce a'a? Ka juya mana ba kana so ba? Na ce ai ibada kake yi dai? Ce a'a ba ibada ba ce. Na ce to me kake? In dai ba ibada ba ce to sabon Allah. Na ce kuma ni mai yasa ba ka son in zama haka? A'a ai ni babba ne kaza da kaza da kaza. Na ce masa to kana tsammanin dai kirki a gurina, mai yasa kai ba za ka bi halin da nake ba kai kirki? Wannan kalmar kawai ita ce ta sa shi ya ce ya haƙura da waɗannan abubuwan duka. Saboda haka iyaye sai kun yi haƙuri, ba koran su kawai ake ba, sai ta kora kawai shikenan. Ka ingiza shi ya je daga ƙarshe kai ka kora, wancan ya kora, wancan ya kora. Da guda ɗaya kuke fama da shi a anguwar, yanzu sun zama biyu. In an jima za su zama uku. Daga sun fara group, sun fara riƙe wuƙaƙe, to shikenan kowa tsoron su yake ji yanzu. Kuma da hannu. Saboda haka ku yi haƙuri, ku yi ƙoƙari ku ɗora su akan hanya ta gari. Ku kuma ƴaƴa idan kuna son arziki ku bi iyaye, kuma ku ɗauki hali na gari. Sako na ƙarshe shine mata, don an ce sun taru suna jina. Yawa, su kuma matsalar su tana da yawa. Allah ya ba wa mata tasiri akan namiji. Wannan har gidan manzo Allah. Ba wai kai ba ne kadai, mace tana da tasiri. Shi yasa muke son mata su gyaru. Daina fitan tsirai, daina yin abubuwan da ba su dace ba. Yanzu za ka ga mutum babba ne sai ya ga abun sha'awa ko na atamfa ko wani abu kuma da haka, sai ya saya wa matarsa. Ko bai fashi ya yi masa. Amma in zai ce ga wannan ta karɓa, in an samu ta kirki ta ce ta gode.
Allah shi albarka. Amma yadda ce maka gaskiya ne wannan kalan bai mun ba. Wallahi haka za ta fito fili ta gaya maka, ba kunya ba tsoron Allah, kuma ba shawara kai da ita ba, kai ka so. Ce maka wannan kalan bai mun ba. Kuma in an jima ba za ta sake gaya maka. Da safe kuma in za ka fita ta ce maka wannan kalan fa bai mun ba. Saboda yar naci ce wajen a saba ma Allah, wajen kuma ta dage a kanka a bisa san ranta. Ki da Allah inda miki ba kawo mun kaya, shikenan sai ta ɗauko sai ta baka. Kai kuma daga nan sai ka wuce kasuwa wajen mai shagon. Daga kaje dan kada a ce kai rago ne, abinda za ka fara faɗa ta san sha'anin mata, wai dan kar a ce kai rago ne yanzu. Ba wani sha'anin mata su tilasta su kawai suke, saboda tasirin da suke da shi a kanka. Yanzu dai ina son ka bani ko kala biyu ko kala uku, to zaɓi ɗaya. Ka ga yanzu tukunna ka zama ɗan aika. To amma in ta kirki ce kuwa, abin da ka ci ya maka bai kamata ta canza shi ba. In dai matar kirki ne, domin ya maka ne ka siyo, ko ba ta so ya kamata ta tsawon a matsayin mai tarbiyya. To ba wannan fagen da ke so in ku ba, ina son nuna muku cewa matsala ce su idan ba su bi kan hanya. Wallahi tallahi har ƴaƴanmu mata suna da hannu wajen lalace. Su suke tsine ma ƴaƴa, su suke la'antar ƴaƴa, su suke faɗan mugan magana, kuma su suka fi kusa da Ubangiji ya karɓi maganar su akan uba. Saboda uwa addu'o'inta sun fi tasiri akan ƴaƴa sama da yadda addu'ar uba yake. Ko a wajen haƙƙi ita Allah ya ba ma na farko, ya sake bata na biyu, ya bata na uku, a na huɗu ne yake ga uba. Saboda ita take ɗauke da cikin, ita ta sha wahalar naƙuda, ita ta yi laulayin ciki, ita ta haifar da naƙuda ta sha wahala, ita ta shayar, ita ta fika rashin bacci da daddare saboda yaron ya tashi, ita ne ta fi shan wahala a lokacin jinya, ita take masa wanka. Saboda haka ta fi kusa da shi, madadin ta rinka faɗan kalmomi masu kyau sai ta rinka faɗan munanan maganganu. Wannan yana da tasiri akan ƴaƴanmu. Yasa da yawa wasu ƴaƴan sun lalace ta sanadiyar uwa. Sannan mata, ku ji tsoron Allah da amanar da Allah ya ba ku. Wallahi abin takaici da baƙin ciki, ana ban labari, kai tambaya ma aka rubuta mana a karatun tafsiri, mace ce take WhatsApp da wani yana Kaduna, tana garin Gombe. Saboda fitina ta ce masa ya taso daga Kaduna, ya taso daga Kaduna ya zo har Gombe. Ta faɗi hotel da za su haɗu, suka haɗu, ya yi zina da ita. Ta rubuto mana tambaya wai yanzu ya za ta yi. Wannan wata irin cin amana ce. Mijinki bai rasar miki da kawai ba. Yanzu wannan wanda ce wannan kai mun tsammanin yadda za a yi maka tarbiyyar da ya kuma. Wannan shi ne babbar matsala da mata ku ji tsoron Allah, ku ja mazajenku akan bin Allah, kada ku shigo musu gidajensu da abin da ba a yarda da shi ba. A wani lokaci idan namiji ya kasa saboda yanayin rayuwa, sai ya ta tara uwa ta tara ƴaƴanta sai ta rinka gaya wani uban naku jiya ma bai kawo mana komai ba, amma an yi shekara 10 ko sama da haka kuma kina ci kuma kina sha. A bana ne mai gidanki ya gamu da jarrabawa, baki taɓa karantar da ƴaƴanki cewa wannan jarrabawa ce za ta wuce ba, sai dai ki koya musu tawaye akan ƴaƴan. Wani uban naku da kaza ma baya mana, amma kin yi shekara 10 ana ciyar da ke, ana miki sutura, ana miki komai, amma baki koya ma ƴaƴanki tausayin babansu ba. Abin da kike faɗa shine su yi ma babansu tawaye akan me? Duk uwar da za ta ziga ƴaƴanta su yi ma ubansu tawaye, to tana jefa su ne zuwa ga fushin Ubangiji. Kuma duk wanda Allah ya fushi da shi, na rantse da Allah ba zai mutunta shi ba a rayuwa, sai dai Allah ya wulaƙanta shi tunda ya yi fushi da shi. Saboda haka baki kama hanya ba, hanyar da kika kama mummuna ce, Da haka dole ku saka 'ya'ya su tarbiyya, kuma a irin wannan halin ku ji tausayin mazaje. Ba a samun aiki, tsada ta yi yawa, abinci babu, rayuwa ta zama da wahala. Kin san ba haka yake ba. To haka dole a tsaya a yi abin da ya kamata. Manzon Allah ya ce duk matar da ta bi mijinta ta yi sallar ta biyar, ta azumci watanta na Ramadana, ta shiga aljanna an gaba. Abu uku ba, sai sallah biyar, sai azumin Ramadana, ta bi mijinta, shikenan ta shiga aljanna. To yau mata suna ɗaukan aure a matsayin kolewa, ba ma a matsayin ibada ba ne. Don haka in ka mun mu tafi tare, idan ba kai ba kawai za ka gamu da wulaƙanci na da baƙaƙen maganganu na. Shi ne kawai. Don haka za ka ga ta yi sallah biyar, za ta yi azumi biyar, amma kuma aljanna ba za ta samu ba. Za ta yi azumin Ramadan, amma aljanna ba za ta samu ba. Saboda annabi ya ce sai ta bi mijinta. Wata ta zo, manzo Allah ya ce kina da miji? Ta ce eh. Sai ce mata unzuri ila zawjiki fa innahu jannatuki wa naru. Yace ki dubi mijinki shine aljannar ki kuma shine wutar ki. Idan kin kyautata masa aljanna za ku tafi, in kin saba masa wallahi wuta za ki tafi. Ba maganar sallar ki wallahi. Wallahi ba maganar sallar.
Iya gaskiya ne da kuma amana. Duk matar da za ta kuma
Ko kafara ba za a yi ba. Ita ce gaskiyar magana. Saboda haka miji ba wasa ba ne. Allah ya haɗa wannan ya ɗora masa nauyi, ya kawo miki ruwan wanka, ya kawo miki sabulu, ya kawo miki man shafa, ya miki sutura, ya kawo gida ya aje, ya kawo firij ya aje, a dasa miki TV a ɗaki idan an samu dama, a miki sutura, a siyo miki 'ya'yan itace ki sha, wani lokacin 'ya'yan tsuntsaye kaji, wani lokacin gashi nan dai abubuwa. Ke tsammanin ki wannan duk abin da yake yi a banza, Allah ya ƙyale ki, ki saba masa ya ƙyale ki. Ni yanzu da zan samu wani ya ajiye ni a ɗaki duk waɗannan abubuwan zai ta kawo ba sai in zauna ba. To ka gaya mun me nake nema? Ruwan wanka ma kawo mun zai yi? Man shafawa zai kawo mun? Sabulu, sutura zai mun? Abinci zai kawo mun? Ya yi gida kuma ya saka ni a ciki? Ya ajiye mun firij ga ruwan sanyi? A sayo lemo a ajiye mun ga nama ga komai duka. Ba sai je ta yi ba. Wasu mahaukatan mata su yi haƙuri. Ni ba abin da nake ba, amma wasu mahaukata suna ɗaukan farjin da Allah ya yi musu shine kawai suke gadara da shi. Sai na faɗa. Wallahi tallahi abin da wasu suka ɗauka kenan. Wannan wata larura ce, wata larura ce kawai wanda Allah ya Imamul Qurtubi Allah ya ji kansa ya rubuta tafsiri mai Jami'ul Ahkam na Imamul Qurtubi, mujalladi mujalladi dai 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 25, ko kufe littafin aka baka yanzu ka gamu da aiki ka kwafa baka fahimta ba ma. Wallahi tallahi a ciki ya ce farjin mace ma ba nata ba ne, na mai gidanta ne. Aka tambaye shi ya Imamul Qurtubi saboda me zaka yi wannan magana? Yace to kai baka jin abin da Allah ya faɗa ne? Wa tazaruna ma khalaqa lakum min azwajikum. Kuna barin abin da Allah ya halitta naku ne, amma ya ce min azwajikum, daga jikin matan ku yake. Naku ne ba nasu ba ne. Shi za annabi da ya zo wajen haƙƙi yake cewa ko akan abin nan rumfar raƙumi can sama akan rumfar raƙumi namiji ya ce wa matarsa yana son ya sadu da ita a gurin, ba ta da ikon ta ce ba za a yi ba, ko da ko za a faɗo, saboda girman haƙƙi ne. Kawai mata yanzu sun zo sun dawo wani abu, wai sai suna jin su wani abu ne daban. Kina rena kanki, wallahi zaki gamu da Allah. Ba ruwan Allah wallahi da wani abun da kike ji. Duk wannan abubuwan in baki bi Allah ba, ranar da aka ce an ci kurkuya ki cikin likafani, wataƙila ba su taɓa zuwa sun ga kabari ba. Na rantse da Allah in aka saki a cikin kabari, ƙoƙari yake ta kare. Dan haka ki abin da ya shafi bin Allah tun da wuri, kuma ki tarbiya ma 'ya'ya. Wannan shine abin da ya kamata. Duk abin da mace take gadara da shi sai ya zama tsutsa ne take cin. Za ga wasu sun fito a TikTok suna rawa, mazaunan su suke kadawa. Wata rana tsutsa ne take cin wannan abu. Na rantse da Allah tsutsa ne take ci a cikin kabari. Wata rana Ki zo kina kada kirjinki wai kina jin wai bari ki yaudari mutane. Na rantse da Allah, wata rana tsutsa ne a cikin kabari kike cin wannan abu. Wallahi tallahi. Ko ki bi Allah ko kuma Allah zai magani. Kaga wata wai ta yi shafa wani abu, wai ta yi make up, ba za ta yi alwala ba. An yi make up, an je biki, a manna a cikin social media, a cewa wani namijin da bai taba ganin ta ba, makin nawa ka bani? Zero. Zero, na rantse da Allah, saboda ke mahaukaciya ce ai. Mahaukaciya ce, baki da hankali ne. Da kina da hankali ba za ki wannan ba. To da ku daina wulaƙanta kanku mata. Ku haɗu da ku da mazajen ku, ku raye addini, ku kuma mazaje banda zalunci. Ehe. Banda zalunci, na gaya maka, daina zaluntar matarka. Ka tsaya duk abin da ya kamata ka yi mata, duk abin da addini ya ce a yi, in kana da hali ka yi, ka daina zaluntar ta. Allah zai yi shari'a. Saboda haka a tsaya a bi Allah, a ji tsoron Allah, a kyautata al'amura. Waɗannan su ne abubuwa da za mu faɗi. Muna ga lokaci ya karato, saboda haka muna muku ban kwana a nan, kuma muna muku fatan alheri. Allah, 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 amin. Allah ya yi ma wannan garin albarka. Allah ya yi ma wannan garin albarka. Matasanmu muna roƙon Allah ka shirya su. Iyayenmu da suke ba mu tarbiyya muna roƙon Allah ka ba su haƙuri, ka ba su juriya. Ubangiji ka wadata wannan garin, ka ba shi zaman lafiya, kai masa albarka. Wannan masallaci waɗanda suka assasa shi Allah ya musu albarka. Yanda suka biya bukatun Ubangiji na abauta masa, su ma Allah ya biya musu bukatun su. Matasa muna roƙon Allah ka yi riko da kwakwalensu, ka ɗora su akan abin da yake daidai. Allah ka riƙe kwakwalensu, ka ɗora su akan abin da zai musu amfani duniyarsu da lahira. Iyayenmu mata a cikin gida muna roƙon Allah ka yi musu albarka. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka, ka sanya mu ilimin mu albarka, ka sanya mu dukiyar mu albarka, ka sanya mu rayuwar mu albarka. Iyayenmu da suka haife mu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama ya Allah. Da wannan muke muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.